Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan ɗayansu an kai mai bushara cewa ai an haifan mai ɗiya mace, to sai ya bakin kirin, ya ɓata rai, yana mai cike da bakin ciki. To amma sai Ubangiji sai su danganta mai su ce Ubangiji yana da ɗiya kuma mata. To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce Ubangiji ya siffanta waɗannan halinsu, ba wai huskar su a haƙiƙani baƙa ba, sai siffanta huskar su ta yi baƙi don baƙin cikin da suke cike da shi. To shine sai malaman fassara mafarki suka ce in mutum yana da mata tana da ciki kuma sai mafarkin huskar shi ta yi baƙi, ko an shafa mishi hanci ko wani abu, to ya nuna Allah so mace ce za ta haihuwa. Domin dalilin haihuwar musu mace shi yasa Ubangiji ya siffanta su da wannan baƙin fuskar.
Na'am. To bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Muna tare da wata baiwa Allah ne, ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am, to masha Allah. Me ce tambayi ki?
Tambaya ta da Allah zuwa ga malam, ni ce ne mafarkin da daddare ina zaune haka a tsakar gida, sai na ga kawai wani dutse baki ƙato ya faɗo. Da ya faɗo bai tsaya ko ina ba sai cikin rijiyar mu. Na tashi na sa guga na ibi ruwanta ina jawowa, sai na ga ruwan rijiyar sun yi zafi suna tiriri. To daga nan dai sai na farka washe gari da safe, sai nake ma faɗa wa mai gidana, na ce to in kana yin wani abu ka daina, ni dai na san dai ba na yin wani abu, amma dai zan yi tambaya a gurin malam in ji yadda wannan mafarki yake.
Na'am. To Ka ji tambayar ta.
Allah ya tashe ku lafiya.
Za ta iya sauka?
Eh, ta sauka, ba na fahimce ta.
Na'am.
Ita kamar ta aza kilan ko shi ko ita wani yana aikata wani laifi, ba shi da alaka da wannan.
wani
Sai dai kawai shi mijinta za a lura da wani matsayi yake kan shi, ko shi ko ita. Kamar yana nuna cewa dai mutum yana fuskantar maƙiya ne ko kuma abin da ya shafi wannan wanda yake makamancin wannan. Saboda inda sama abu ya zo, malaman fasara mafalki suka ce za a lura da abin da wannan abin da ya zo, domin a nasi na Alkur'ani Ubangiji yana magana a kan cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, wato arzikin duk al'umma ya ta'allaka ne ga sama. Shine ba'alin malaman tafsiri suka ce wato ruwan sama za su zo, ƙasa ta rayu, a shuka, a yi shuka, a samu duk nau'in abincin da ake so. Wa ma tu'aduna, kuma abubuwan da ake musu masu ko kahirai alƙawalin cewa in ba su bi Allah ba za a iya musu kaza, za a iya musu kaza, kuma duka dai da can ne. To sai suka ce in wani abu ya zo da can za a lura mina ne. Idan kamar dutse ne da tacce, to ya nuna cewa kamar akwai wani abu wanda ake bin ko ita ko mijinta da wannan sharrin, tunda ta ce ta ji shi da zahi da an ka ɗobo cikin wannan rijiyar ta gidansu, amma dai ba shi da alaka da ita tana yin wani abu ko miji yana yin wani abu.
To wannan daga shafinmu na Facebook mace ce ta ce, malam, ina yawan yin mafarkin haɗuwa, ina haɗuwa da sarakai da gwamnoni, kuma har su bani kyauta, ni budurwa ce.
To kamar dai da muka faɗi, duk wani mai mulki ko wane ne, in dai an kai mafalkin shi, malaman fasara mafalki sun ce sai an tambayi alaƙar ka da shi. Idan domin su wajensu da gwamna da shugaban ƙasa da basarake duka matsayi guda ne. In kana iya ganin gwamna shugaban ƙasa ne, kana iya ganin shugaban ƙasa gwamna ne, kana iya ganin basarake gwamna ne, kana iya ganin basarake shugaban ƙasa ne, kana iya ganin basarake ma mataimakin shugaban ƙasa ne, duka duk suna nuna wannan. Illa abin da suka ce sai an lura da shi wanda ya mafalkin me ya alaƙa ta da waɗannan.
To fatan kin ji, za mu so mu ji hakan menene alaƙar, watakila in kin samu dama kya dawo ki ba. To ana ba mata malam, gashi ma ta ce ba ta da alaƙa da su.
To in ba ta da alaƙa da su, malaman fasara mafalki suka ce to za a diba a gani wani cikin wanda yake da alaƙa da su kamar yaran su zai mata kyauta. Domin suna karɓar niyaba, su masu mulki suna karɓar niyaba. Misali a ga shugaban ƙasa amma akwai yaro ne minista ko irin wanda dai shi shugaban ƙasa ka bashi mukami. Duk mukaman da aka cewa sai shugaban ƙasa ya sa hannu a basuwa. To in an kai mafalki ne in ba a da alaƙa da shi, to cikin waɗannan duk wanda ake da alaƙa da shi shine. Saboda shi ka ba da dama a basu wannan.
To bari mu je ga kiranmu na waya. Assalamu alaikum.
Alaikum malam, ni ta ni sake dawo wata ina da zuwa ya ce ta katse.
Na'am, to muna jinki. Ke ce mai wani mafarki dan ƙara dawa baya?
Ne ni ta ne mawalkin lokacin ina ganin ina na sai na ga dabba ta haihu.
Na'am.
Nace kina da ciki?
Yau wato malam ya tambaya kina da ciki?
A'a, ai ko dai an gare.
Goyi an gare ki, to akwai wata buƙata da ta dame ki yanzu wadda kika ta biɗa?
Na?
Akwai wata buƙata da kissa gaban ki ta dame ki kuma.
a gaba yanzu da kika sa Ta dame ki.
A gaskiya akwai.
Eh, to in Allah ya so ana nuna miki cewa a wannan buƙatar za ta biya. Domin ita dabba shi cikin ilmu ɗabi'atul haiwan wanda su malaman fassara mafalki suna amfani da shi wajen fassara mafalkai, akwai za a lura da dabbobi wace ce take haihuwa cikin sauƙi, wace ce take shan wahala. To wadda take haihuwa cikin sauƙi sai mai ciki ta yi mafalkin ga wagga dabba, misali mu ɗauka Musa. Musa ita tana haihuwa cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. To sai mai ciki ta yi mafalkin Musa ta haihu gabanta, kuma ita alhali tana ɗauke da cikin. To yana mata ishara ga cewa za ta haihu lahiya lau ba tare da shan wahala ba. In ko an ka samu akasi cikin dabbobin akwai wadda ka shan wahala sosai kahin ta haihu, kamar irin awaki da irin tumaki suna wahala sosai kahin haihuwa. Amma an ka haɗa da tunkiya da akuya suna wahala kan, amma wagga ita ka nuna wahalar ta bayyane. To sai suka ce sai a fassara shi akasin haka nan. To in babu duka gaba ɗai, to haihuwar gada ta ga an yi kuma an tashi abin nan ya tashi kai tsaye, to shi ko buƙata ce, kamar wata buƙata ce mutum yake biɗa kuma zai same ta in Allah so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na'am, to bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, ni ta ni dawo ne wannan mafarki da kake in kira.
To ai ba ce aka ki kira ba, ki yi magana ta WhatsApp.
Oh, ita
Kin fahimta?
Ba ni da babban waya sai dai in kira kuma.
Sai mun ƙare program.
To bayan
In son take kuma a haɗi nan kowa jiya.
ko kuma kina so a faɗa nan kowa ya ji shikenan. A faɗa kowa ya ji a nan ba matsala?
A'a.
To shikenan, bayan mun gama shiri kina iya kiran mu. In Allah da za mu ɗaga sai mu ji menene abin naki. Bari mu je ki ji ƙarin bayanin da malam zai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam. Kai tsaye mece ce tambayar ka?
Tambaya ta da Allah ina tambayar mallam na yi kuma ina dawafi ɗakin Allah.
Na'am.
Ko da na jiya na aiki ban karewa sai na jiya da ɗana da matata su kuma je cikin shiru.
Na'am.
Sai nake musu ko ana ni na yi kusan karewa.
Na'am.
To tsaya kai ta yi.
To tsaya ka ji malam ya ce ka tsaya.
Kana ji na?
Ya tafi. So Yana ɗawafi.
Ta ɗawafi. Na so ya mishi tambaya. Shi ɗawafin nan wani iri ne yake yi? Su malaman fassara mafalki suka ce in mutum ya mafalki yana ɗawafi, dole ga ka'ida za a nuna mai a ɗayan abu biyu. Ko dai a nuna mai wanga ɗawafi umra ce, ko a nuna mai wanga ɗawafi hajji ne, ko a nuna mai wanga ɗawafi ba na ko guda ne ba cikin waɗannan. To duk kowane na da ma'ana. Misali in mutum mafalki yana ɗawafi na aikin hajji, sai malaman fassara mafalki suka ce za a lura da cikin kwanakin da ake shiri tattali na aikin hajji ne, in ciki ne su ce aikin hajjin ne, in ba ciki ne ba sai suka ce shi ko yana nuna hulɗa da wani mai mulki amma mataimaki. Don wajen malaman fassara mafalki ita Ka'aba tana nuna wazirin sarki ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ko mataimakin ciyaman na local government, duka dai yana nuna mataimakin wani mai mulki ne. To in mutum ga yana yin dawafi ba hajji ba ba umra ba, to ya nuna yin mu'amala ne da wato wani wanda yake mai mulki ne. In kuma ba wannan ba sai suka ce in yana da wata buƙata shi kuma yana nuna biyan buƙata ne, domin Ka'aba tana cikin amakinul ijaba. Malaman fasara mafalki sun ce ana lura da amakinul ijaba idan wurare da ake tsammanin karɓar addu'a, misalin Ka'aba, kamar irin hilin Arafa, kamar irin Baitul Maqdis, kamar irin Rauda da sauransu. To duk wanda yake da buƙata mafalkin gashi wurin ko ba addu'a ya kai ba, malaman fasara mafalki sun ce ijaba ce gare shi.
To a gurguje cikin minti guda, wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam, na yi mafarkin na shiga toilet zan yi fitsari sai na iske malami na a ciki zaune amma bai kalle ni ba har na gama na miƙa mai butar na fito. Bayan kwana biyu Na ƙara yin mafarkin na ƙara shiga toilet ɗin, na iske ƙanin abokiyata kuma malami ne a islamiyya da na bar zuwa a ciki zaune shi ma kamar farkon, sai dai shi ya zo ya kalle ni. Na yi sauri na gama na miƙa mai butar na hito.
Mutum wani abu.
Na'am, to bari mu ga wannan, bari mu ɗauki kira na ƙarshe, daga nan kuma sai mu yi sallama. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yawwa, da muke tare a kai tsaye, mecece tambayar ka?
To abin da a tambaya ta malam, na yi mafarki wasu mutane sun biyo ni da gudu. Ina gudu suna son su min illa su cuta mini.
Na'am.
To amma ba su ci mini ba, sai na samu na shige wata kwana haka.
Na'am.
Sai na ɗauko abin bugu, ina shiga wannan kwana na cimma abin bugu.
Na'am.
Kamar ikiya haka, sai na ɗauko. Sai na laɓe, ina kawowa sai na buge su da guda guda ni kan buge su. Kusan mutum bakwai ne.
Na'am.
Sai na buge su, na samu galaba a kan su dai.
Na'am.
Ma ko sun biyo ni da gudu suna son su cuta mini.
Na'am. Eh, mun fahimce ka wannan.
Sai na samu na shige su.
Eh, to shikenan malam zai amsa.
Na samu galaba.
Na'am. To ya sheka Ba su cuta masa ba, ya samu na galabar buge su.
Ba su cuta mishi ba.
Ya shiga kwana ya samu abun bugu kenan ya buge su.
Eh, su malaman fassara mafarki suka ce in kaga kai faɗa da mutum, ka ya zo ya cuta ma kai nasara akan shi, samun rinjaye ne akan wani maƙiyin mutum. A in kuma ya ga ba su ma yi faɗan ba dai ba su samu sa'a shi ba har ya gudu, suka ce duk abin da yake cuta ma mutum in kaga ka kuɓuta shi kenan, ba shi da wata ma'ana da za a iya fassara.
To Allah gafarta malam, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, sai wani makon idan Allah ya so ya yarda. A madadin ya Shek da muka kasance tare da shi a cikin wannan shirin, wato Sheikh Aliyu Yakub Gobirawa, wanda shi ke zuwa kowane mako domin fassara mafarkan da kuka kuke turowa. A madadin kuma Nasir Abbas Babi wanda bisa al'ada shi ke jagorantar gabatar da wannan shiri, Muhammad Adam Tudun Murtala ke fatan sake haɗuwar mu a wani makon idan Allah ya so ya yarda.